Mas'ala ta haɗuwar Juma'a da kuma Idi. Kun san Idi, ita ma Juma'a Idi ce. Idi ce ga musulmi. Ake taruwa duk sati a yi sallah a masallacin Juma'a wanda ya ɗara masallacin hamsa salawat tara mutane. Kuma za a yi wanka, a sako kaya masu kyau, a zo a yi huɗuba. Saurari liman ya yi huɗuba, sannan a yi sallah, sannan a watse. Haka ita ma idi ce. Idi ce na mako-mako. To idan idi ya zo na sallar azumi, Idul Fitri ko kuma sallar layya, ita ce wadda za mu shiga nan gaba ɗan kwanaki kaɗan. To idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to yaya za a yi? To akwai hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma daga sahabbansa, waɗanda suke bayanin irin abin da ya kamata a yi a wannan lokaci. Za mu karanta hadisan da suka tabbata. Akwai waɗanda da yawa ba su tabbata ba, amma akwai hadisai masu kyau a cikin wannan babi, kamar yadda Ali ibn al-Madini yake cewa wa fi hadha al-bab ruwayat ahadithun bi isnadin jayyid, game da za mu zo mu ji. Saboda haka akwai hadisai masu kyau da aka ruwaito akan wannan mas'ala. Za mu ambaci hadisan, sannan mu ambaci maganganun malamai dangane da wannan hukunci, gwargwadon yadda lokaci zai bamu, ba tare da mun tsawaita ba insha Allah. Akwai hadisin Iyas ibn Abi Ramla wanda yake cewa shahidtu Muawiya ibn Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam. Na halarci lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yake tambayar Zaid ibn Arqam, yace da shi shahidta ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idain ijtama'a fi yawmin. Muawiya radiyallahu anhu ya tambayi Zaid ibn Arqam yace shin ka taɓa halartar lokacin da idi biyu suka haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi na'am, eh na halarta. Sai Muawiya ya tambaye shi kaifa sana, to ya annabi yayi a lokacin? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi sallar ida thumma rakhasa fil jum'ah wa qala man sha'a an yusalli falyusalli. Annabi ya sallaci idi, wato ya dawo mutane sallar idi, sannan ya ba da sauƙi game da juma'a. Yace duk wanda kuma ya ga dama zai zo sallar juma'a sai ya zo ya sallah. Wato ya ba da sauƙi game da halartar juma'a, yace kuma wanda yake so ya ga dama zai zo, to sai ya zo ya yi sallar juma'a tare da liman. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Abu Dawud ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi a cikin littafansa Al-Mujtaba da Al-Kubra, Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan, hakanan Ad-Darimi, hakanan Ibn Khuzaima, hakanan Tayalisi. Malamai da dama sun fitar da wannan hadisi, kuma shine asahhu hadithin fi hadha al-bab, shi fi kowanne inganci akan wannan. A lafazin Imam Ahmad da Ibn Khuzaima, annabi ya ce man sha'a an yujammi'a falyujammi', wanda yake son ko ya ga dama ya zo juma'a to ya zo ya yi juma'a. Da aka yi wa Imam Ahmad tambaya akan wannan mas'ala, sai ya kafa hujja da wannan hadisin, wanda yake nuna cewa hadisin a gurinsa tabbatacce ne, kamar yadda yake cikin ruwayar al-Athram, yake cewa zai halarci sallar abin in ya halarci sallar idi ba dole sai ya halarci sallar juma'a ba, amma zai yi sallar azhar. A cikin sanadin wannan hadisi akwai Iyas ibn Abi Ramla, wanda Ibn Khuzaimah yake cewa la a'rifuhu bi jarhin bi adalatin wala jarh. Tabi'i ne amma ba a ji wata magana a kansa ba, ko suka ko yabo, amma kuma tabi'i ne. Shi yasa Ibn al-Qattan a cikin Bayan al-Wahm wal Iham yace da shi majhul. Duk da kamar yadda muka ji Imam Ahmad ya inganta shi wannan hadisi, tunda cewa ya biyo ta hanyar wannan tabi'i wanda ba a yi magana a kansa ba. Sai dai hadisai kuma da yawa waɗansu sun zo duk sun ƙarfafa wannan hadisi nashi, wanda yake nuna cewa wannan hadisi ne tabbatacce, domin tabi'i wanda yake ɗabakar tabi'ai yana da rangwame wajen suka sama da wanda zai zo bayansa, kamar yadda aka sani shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa alqurunul mufaddala, wasu alƙarni da za a yi guda uku waɗanda suke da falala, ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane wanda suka rayu a alƙarni na, sannan wanda suka biyo su, suka biyo bayan su, sannan wanda suka biyo bayan su. Wanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai, suka samu shaida ta khairiyya. Sannan Annabi ya ce to daga nan kuma ƙarya za ta yaɗu. Saboda haka da yawa daga cikin malamai sun inganta wannan hadisi. Akwai hadisin Abu Huraira, amma sanadin da ya fi inganci a cikin ruwayarsa shine ruwayar Abu Salih mursalan, ba tare da ambatan Abu Huraira, wanda Abdurrazzaq ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka nan Al-Tahawi a cikin littafinsa Mushkil al-Athar, Al-Baihaqi a cikin Kitab as-Sunan, da su rawaito hadisin daga Abu Salih Zakwan as-Samman, tabi'i ne, yake cewa idi biyu sun haɗu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wasu ruwayar cewa idin layya da kuma wato ya haɗu da ranar Juma'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innakum qad asabtum khairan wa dhikra, kun dace da alkhairi kuma kun dace da falala. Wa inna mujammi'una faman sha'a an yujammi'a falyujammi' wa man sha'a an yarji'a falyarji'. Annabi ce mu dai za mu yi Juma'a, wanda ya ga dama ya Juma'a tare da mu ya zo ya yi Juma'a tare, wanda kuma ya ga zai tafi to yayi tafiyarsa. Wannan sahha mursalan wa lam yasihha mawsulan. Akwai riwayar da ake ambatan Abu Huraira a cikin sanadin, amma wannan bata inganta ba. Duk hanyoyin da aka ruwaito da ambatan Abu Huraira bai inganta ba. Shi yasa da dama daga cikin malamai suka rinjayar da ruwayar mursala, kamar Imam Ahmad, kamar Abu Hatim a cikin Ilal da Daraqutni da sauransu. Wannan mursal ne sahih, in ka hada shi da wancan ruwaya ta Iyas ibn Abi Ramla, zaka zai ƙara ƙarfi ya zama hadisi ne wanda yake hasan. Sannan akwai hadisin Nu'man, wannan shi sahihi ne, sai duk da cewa ba a mas'alar ya zo ba, amma akwai ishara zuwa ga mas'alar. Hadisi ne na cikin Sahih Muslim, yana cikin kuma kutubus sunan, Sunanul Arba'a, yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran littattafai da dama. Shi ne hadisin Nu'man ibn Bashir da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qara'u fil idaini wa fil jum'ati bi sabbih ismi rabbikal a'la wa hal ata 'ala al insan wa hal ataka hadithul ghashiya. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar idi, idin azumi ko kuma idin layya, ya kasance yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'ar farko, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu. Haka nan a cikin juma'a ma yana karanta waɗannan surori a cikin raka'ar farko da ta biyu. Sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jumu'a fi yawmin wahidin yaqra'u bihima aidan fi as-salatayn. An-Nu'man ibn Bashir sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jum'atu, idan idi da juma'a suka haɗu a rana ɗaya, to Annabi yana karanta waɗannan surori. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi juma'a, yayi idi a rana ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim da kuma kutubus sunan gaba ɗaya. Akwai asar na Usman ibn Affan, shi ma tabbatacce ne. Asar na Usman ibn Affan wanda yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Ubayd maula Abu Ubayd maula ibn Azhar yake cewa ya halarci sallar layya tare da Umar ɗan Khattab Sayyidina Umar yayi sallah, yayi wa mutane sallah, sannan ya huɗuba, sannan ya ce ya halarci idi har ila yau tare da Usman ibn Affan, wato lokacin yana halifa, yake cewa fa kana zalika yawmal juma'a, kuma wannan idin sai ya zanto ranar juma'a ne, wato idi ya haɗu da sallar juma'a. Fa salla qabla al-khutbah, yayi sallah sannan kuma ya huɗuba daga baya. Thumma khataba fa qala ya ayyuhan nas, sannan sayyidina Usman ya huɗuba ya ce wa mutane inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idani, a wannan rana idika bi sun haɗu sun haɗar muku. Faman ahabba an yantazira al-jum'ata min ahli al-awali falyantazir, wa man ahabba an yarji'a faqad azintu lahu. Wanda duk wanda suka zo daga awali, awali ɗan garuruwa ne da suke gefen Madina, ba cikin garin Madina ba. Ce wanda suka zo daga awali, in sun ga za su jira mu yi sallar juma'a sannan su koma ga iyalansu su zauna su jira. In kuma sun ga za su tafi, to na yi musu izini, ba sai sun dawo ba. Wannan yana nuna cewa ya yi juma'a, duk da cewa a ranar aka yi sallar idi kuma ya yi juma'a. Wannan yana daga cikin hujjar wasu malamai da cewa wanda duk ba wanda za a ba wa izini sai wanda yake bayan gari yana jin kiran sallar juma'a amma yana da nisa. To lima, wato imam shugaba kenan, yana iya masa izini ba sai ya zo ba. Akwai wanda suke da wannan ra'ayin cewa ba wanda aka ɗauke wa juma'a sai wanda liman, wato al-imam shugaba, ya yi wa izini, duk da cewa wannan ra'ayi marjuhi ne, ra'ayi ne wanda yake marar ƙarfi. Akwai mursal na Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz an san shi ma ɗaya daga cikin halifofi, in ka ga dama ma ka ce yana daga cikin khulafa'ur rashidin da shi kansa, wato yana da ɗabi'u irin tasu saboda kwaikwayon siyasar sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da yayi, kuma gashi jika ne da ya fito daga wannan salsala. To shi ma asar ɗinsa ya zo ta hanyar Ibrahim ibn Uqba, yake cewa ya ji Umar ɗan Abdul Aziz yana yin huɗuba a wata rana da idi biyu suka haɗu, sai yake cewa qad wafaqa hadha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an yi samu irin wannan dacen a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce an samu irin wannan dacen, idi ya zo ranar Juma'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce man kana min ahli al-aliyati, wanda duk ya zo daga wajen Madina, wato daga awali, faman ahabba an yashhada al-jum'ata falyashhad, wanda ya ga zai halarci juma'a to sai ya zauna a yi sallar juma'a da shi, ko ya koma garin wato wasu ya dawo. Wa man qa'ada qa'ada min ghairi haraj, wanda ya zaman sa bai dawo ba, to wannan ba shi da laifi. To wannan yana cikin Kitabul Umm na Imam Shafi'i da littafinsa Al-Musnad, sannan Abubakar al-Firyabi, Ja'far al-Firyabi a cikin littafinsa Ahkamul Idain, da Baihaqi a cikin Abdul Haqq al-Ishbili. Ali ibn al-Madini yake cewa fi hadha al-hadith aw fi hadha al-bab غير ما حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد جيد. A wannan babin, wato wannan mas'alar, akwai hadisai daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da isnadi kuma mai kyau. To waɗannan su ne mafi kyan ingancin ruwayoyi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin wasu daga cikin halifofinsa, kamar Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. To malamai da suka zo, malaman mazhabobi guda huɗu, Malikiya, Hanafiya da Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, da suka zo wannan mas'alar, sai ya zanto Hanafiya da Malikiya suna cewa idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to ba a yadda a wurin waɗannan malamai ko waɗannan mazhabobi biyu, idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a aka yi sallar idi, suka ce ba a yadda ga wanda ba a yadda ga mutum don ya halarci sallar idi ba ya ƙi zuwa sallar Juma'a, sawa'un yana cikin gari ne ko yana wajen gari.
Suna ganin cewa haɗuwar Juma'a da Idi ba ta nuna cewa ka samu sauƙi. Suna ganin wanda za a yi masa sauƙi shine wanda liman da kansa, wato imam, ya yi masa sauƙi, amma kowa sai ya halarta. Amma su Hanabila abinda suke cewa idan waɗannan idika biyu suka haɗu a rana ɗaya, idan mutum ya yi sallar idi yana iya zama ya yi sallar azahar a gidansa, ba sai ya je masallacin Juma'a.